Inda masana hikima suka ce ita ce uwar jiki, domin kuwa masana lafiya a nan birnin Kano sun koka da yadda adadin masu fama da ciwon kyansa yake daɗa hauhawa a sakamakon zuƙar taba sigari. Shamsiyya Abdullahi Muhammad wata ƙwararriyar likita ce a nan jihar Kano.
Akwai shekaru, akwai shan taba, akwai shan giya, akwai abubuwa da yawa da zamu iya kiransu da carcinogen, shine abubuwan da za su iya haifar da cututtuka na abinci, na kayan sawa, na abubuwa da yawa da muke amfani da su. Akwai radiation, shine misali wayoyin mu ma akasari da dama za su iya haifarwa, kana ɗaura wayarka a kanka kana kwanciya bacci, to shi ma radiation ɗin nan idan ya shiga cikin ƙwaƙwalwa zai iya haifar da kansa, tunda mun sani cewa akwai kansa ƙwaƙwalwa.
Hakanan masana sun yi kira da a kiyaye yawan amfani da kayan miya gwalagwaji.
Ko kin ga abinci yayi fanfana kice ai cire fanfanar zaki, fanfanar fa tana ciki, ko kuma kin siyo biredi yayi fanfana kice ai ke sai kin cinye, kina cire bayan ai shikenan. To wa'annan ƙananan cutukan da muke rainawa su za su shiga cikin jiki sai su je su haifar da wannan cutar. Dama me duk wannan satsan na jiki duk su ne dai, amma girman da suke ne ya wuce ka'ida. Daga sun fara wannan girman na rashin ka'ida shikenan sai su haifar da kansa, wadda wannan kansar ba inda ba ta kamawa a jiki, ko ina za ta iya tabawa, za ta taɓa fata, za ta taɓa jini, za ta taɓa ina, komai tana iya taɓawa.
To kamar masu amfani da gwalagwaje fa, mata za ki ga suna son gwalagwaje.
Su ma dai dan Allah ina kira ga su akan ki sai gwalagwaje, zaka ga ma fa tana da kuɗin cefanen fa da za ta sai kayan miyar, amma wai saboda sai ta tara kuɗin ta yi dashi da shi, dan haka sai ta je ta sai wa 'ya'yanta gwalagwaje ta markaɗa ta ce ai duk kayan miya ne. Idan muka ɗauki wannan gwalagwajin kayan miya, idan da za a ce za a auna miki shi akan microscope, abin da ake kira a duba ƙwayar cuta, wallahi ke kanki sai kin gudu daga kan wannan abin, wala ba za ki ci shi ba.